Kafin aika saƙo da Allah, ina so ku saurari da jawabin da wannan baiwa Allah za ta yi game da halayyarmu na Arewa.
Kaddara ita ce a haife ka a arewacin Najeriya. Jarabta kuma ita ce so da kishin arewacin Najeriya. Don wallahi ji za ka yi kamar ka haɗiye zuciyarka ka mutu. Rai ɗaiɗai har guda 50 aka kashe, aka sace 150. Tun ƙarfe 5 ɗin yamma ake ta'addanci har ƙarfe 3n asuba babu ɗauki da aka kai wa mutanen nan. Mutanen gari ne da kansu suka yi ma kansu karatun ta nutsu, suka yadda su bar gidajensu da dukiyoyinsu domin su tseratar da rayukansu. Amma ba ta inda wannan labarin yake trending. Da a ce wani ne zai kashe kuɗinsa yadda yake so, da kun san ku fito ku yi magana. Da a ce wata za a yi wa kishiya ko kuma wani labari ne can na banza da wofi da ba zai kare ku da komi ba, da kun san ku fito ku sharing, ku yi reposting har sai abin nan ya tafi ya fara trending. Amma magana ce ake ta kashe mutane, ta salwantar da rayukan mutane, ta azabtar da mutane, amma tsit kake ji wai uwar kurma ta yi cikin shege. Shirin da kuke tamkar kuna cewa gwamnati ne kun yadda a ci gaba da kashe ku. Kuma na zo muku da albishir. Dab ake da zuwa a fara kwankwasa muku gidajen ku ana yi muku yankan rago, domin shine abin da ya rage. Kuma zaman arewacin Najeriya ya kusa ya gagari duk ɗan arewa. Mu sha ruwa lafiya.
Amin. Kun ga jawabin da wannan baiwa Allah ta yi, ga ta dai mace ne. So amma magananta babu kuskure ɗaya ko ɗaya. Yana daga cikin matsalolin al'umman Arewa. Kuma a matsayin mu na ɗalibai almajirai masu karantarwa, masu faɗakarwa, iya ƙoƙarin da muke da shi muke ganin za mu iya kenan. Shine mu ƙoƙarin faɗa wa gwamnati, mu faɗa wa al'umman Arewa ta ɗau mataki ta yi abin da ya dace, ta hanyar kuma da ya dace. Amma na rantse muku da Allah, halin da muka samu kanmu a cikin Arewa, idan za mu ci gaba da tafiya haka, kar ku manta fa, lissafin shekara 20 ake yi ko sama da haka muna cikin wannan matsala. Ka ɗauki tun ƙadiyyar Boko Haram zuwa yanzu, kisan 'yan Arewa ake ba gaira ba dalili. Akwai magana da Prof Pantami game da abin da ya shafi media, wanda magana ce da ya kamata a ce dukkaninmu mun ɗauke ta daga duniyar ilimi mun kawo ta duniyar aiki. Mu ba wa wannan media muhimmanci. Amma abin da zai baka mamaki, hatta a saki saƙo ma wanda ya kamata a ce an yi sharing nashi wanda zai amfane mu game da halin da muke ciki ba a yi. Yanzu wani yana nan yana comedy nasa. Yanzu wani yana nan yana martani wa wani a TikTok saboda ya taɓa shaksiyansa. Yanzu wani yana nan yana ba wani ɗan siyasansa kariya saboda wannan ɗan siyasan na tura mashi kuɗi. Duka wa'innan abubuwan yana daga cikin halin da muka samu kanmu a cikin arewacin Najeriya. Rayuwar tumasanci, rayuwar dabbobi, rayuwa ta wulaƙanci da rashin sani ya kamata. Duk irin wa'innan abubuwan da muka samu kanmu a cikinsu, idan ba mu dage mun yi abin da ya dace ba, na rantse da Allah sai mun yi da mun sani. Kuma maganar da wannan baiwa Allah ta faɗa, magana ce da muka daɗe muna faɗanta. Tun muna magana, idan har ba mu haɗa kai ya zamanto kowa yana tattauna wannan matsalan ba a shafinsa. Yanzu fa ana cikin wannan sai ka ga wani ya je ya ɗauko topic ɗin da ba ma ta cancanta a ɗauko ta ba ana magana akai, ya ɗauke hankulan mutane akai. Domin ba na ganin in duk magana da za a je a ɗauko ta a Arewa a tattauna ta a yau da ya kai kiman jinanan mutane da ake zubarwa kuma a cikin watan azumi. Kuma jama'a, wannan abin makirci ne. Kuma wannan makircin muna zargin Turawan yamma da shi, wanda ga shi nan ƙiri-ƙiri Daily Trust ta fitar da cewa ana zargin ƙasar Isra'ila a cikin fayil ɗin Jeffrey Epstein kan cewa suna cinikayya da samun riba da rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya ta hanyar makamai. Sannan kar ku manta, kamar yadda muka sha faɗa a baya, wasu suke ganin kamar muna, suna ganin kamar muna magana ne ko kan rashin ilimi ko waya, muka ce shigowan Amerika wannan ƙasar masifa ne. Yanzu da shigowan Amerika wannan ƙasar ne fa, da turo sojojinta ne fa wannan masifar take ƙara ta'azzara. Wallahi al'azim, na rantse muku da Allah, kafin a ce sojojin Amerika sun shigo Najeriya, wallahi matsalar tsaro ba ta ta'azzara ba kamar yadda ta ta'azzara cikin azumin nan. A kwana 2 fa a cikin azumin nan an kashe mutane kusan sama da 200. Kuma akwai sojojin Najeriya, akwai sojoji da suka shigo sama da 200 na Amerika. Me suke a wannan ƙasar namu?
Kuma matan shugaban ƙasa tana ƙara insisting cewa a turo su, amma tare da haka wannan matsalan babu wanda tafi kashewa in ba musulmai ba. Yanzu a Plateau na an kashe musulmai ya kai nawa? Musulmai aka kashe. Amma mutanen nan fa mu ake cuta, amma tare da haka ga mari ga tsinka jaka suna zuwa saboda suna da media. Ana mayar da abin da ba gaskiya ba ya zama gaskiya. Mu ake cutarwa kuma ake yaɗawa cewa mu muke cutarwa. Issue ɗin kisan kai a Najeriya da ta'addanci al'amari ne da Kirista da Musulmi ba wanda ta bari. Mu daina amfani da sunan addini. Wallahi mu tun da aka fara abin da ya shafi issue na kisan kai da banditry ɗin nan ba mu taɓa alakanta shi da addini ba. Amma yanzu da za a zo a kashe wani Kirista yanzu nan sai kaga an alakanta shi da addini. Menene yasa muke yin irin wannan abin? Wanda dukkaninmu da Kiristocin da Musulman, wallahi tallahi kallo ɗaya Amerika take mana. Duk suna amfani da propaganda domin su cimma abin da suke so su cimma na wargaza Najeriya da wargaza arewacin Najeriya da rusa tattalin arzikin da muke da shi a wannan ƙasa da kuma sace mana dukiya. Yanzu shigowar Amerika me ya amfana mana? Muna da wakilai a gwamnati. Akwai 'yan arewanmu wanda kuma yankinsu ake cutarwa, kuma an kusan ana nema ne ma a hana kowa ta magana. Menene amfanin duk matsayin da Allah ya baku? In jami'an tsaro ne, menene amfanin shigan ku cikin gwamnatin? Menene amfanin ku shigan ku cikin aikin jami'an tsaron? Yanzu ka duba ka ga kamar Nuhu Ribadu. A cikin halin nan da muke cikin rashin tsaro, amma yanzu Nuhu Ribadu sun shagalta wai da faɗa da wasu, da faɗa yasu yasu. Wai menene yasa ko da yaushe idan ana so ne wai a yaƙe mu, mu yaƙi junanmu ne sai a ɗauko wannan arewa kuma ya zama da shi kuma san Nuhu Ribadu shi ake yawan amfani da shi? Menene yasa haka? Yanzu ko lokacin Obasanjo da shi aka yi ta amfani domin a yaƙi manyan arewa. Duk falalace wanda kake ganin manyan arewa sun yi, duk da su ma da nasu, amma dole akwai abubuwan da dole in an basu za su iya tarewa. Tsakani ga Allah, yanzu ka gaya min a ina ne yanzu ake rikicin siyasa a kudancin Najeriya? Babu. Sai focusing akan problem nasu. Amma mu yanzu Najeriya, a arewacin Najeriya, yanzu an zo an ƙaƙaba mana fitina ta rikicin siyasa. Dan siyasa wane baya shiri da wane, a haka za mu ƙare. Wallahi muna gaya musu, abin da ya ci mu wallahi tallahi su ma ba zai bar su ba. Ana amfani da su ne, idan an gama amfani da su a jefar da su, kuma sun fi kowa sanin wannan, sun fi kowa sani. Duk abin da ka sa aka yi wa ɗan uwanka saboda wai bambancin siyasa, ka sani duk lokacin da amfaninka ya ƙare, kai za a zo a yaƙa. Shi yasa ake cewa la taqtulu usuda biladikum fata'kulakum kilabu a'daikum. Kar ku yadda ku kashe zakin garinku. Wallahi in ku kashe zakin garinku, karnukan makiyanku ne za su gama da ku. Ya kamata mu farka. Ina 'yan mediyan mu, ina celebrities? Duk sun zama 'yan kora, ba sa iya magana. Kuma mu ne saboda wawaye, ko da celebrities ɗin nan su ne in suka yi waƙa wanda zai taimaki azzalumai, mu ne za mu fara yadawa. Yanzu kaddara wannan kashe-kashen da aka yi, da Rarara zai saki waƙa, to sai kaga ta fi tafiya fiye da labarin kashe-kashen nan. Dan arewa kenan, dan arewa kenan. Wannan shine abin da ke faruwa. Da wani abu zai faru zaka ga abin mamaki, ko mun sha faɗan wannan abin, amma dai Allah yana gani. Duk maganar da muke yi muna yin shi ne gwargwadon damar da muka samu. Duk wannan maganar da muke muna yin shi ne gwargwadon damar da muka samu. Daɗin ƙarawa, saƙonmu da zan sake na gaba shine wannan saƙon zuwa ga hukumar DSS ne, kuma khasatan musamman mutanen da ya zamanto cewa manya ne a gwamnati kuma suna da alaƙa da wannan hukuma, game da wata yarinya Walida da wani hukumar DSS ya je ya yi kidnapping ɗinta, ya je canza mata addini, ya je ya zauna da ita har sai da ya mata fyaɗe, har sai da ta haihu. Wannan abin ya faru, kuma yarinyar nan muna da labari, BBC Hausa ma ta buga labarin kamar da safen nan cewa wannan yarinya tana hannun DSS, kuma kotu ta buƙaci a mai da yarinyar nan hannun iyayenta. To me yarinya take a hannun DSS? Sannan shi wanda ya wannan aika-aikan, ina hukuncin da aka yi masa? Ina hukuncin? Me kake tsammanin cewa wannan yarinyar da Kirista ce? Labarin nan ba iya Najeriya zai tsaya ba, sai ya baɗe ko ina a duniya. Amma da yake abin yanzu mu ya shafa, da yake mu ya shafa, kuma an yi sa'a an sami mu gidadawa, ba mu da kishin junanmu, ba mu da ƙoƙarin taimakon junanmu, ba mu da ƙoƙarin tsayawa akan haƙoƙin junanmu. To shi yasa za ka ga wannan abin na tafiya haka. Yanzu in banda an ma taso, Daily Trust ta sake taso da magana, wani ya sake manta da ita, bai san yarinya a wani hali take ciki ba. Amma magana da ake, yarinyar nan ba ta hannun iyayenta, kuma DSS tana riƙe da ita. Menene dalilin riƙe ta? Muna aika sako zuwa ga manyanmu, kuma muna aika sako zuwa ga shi mai girma Nuhu Ribadu. Ka yi mai yiwuwa wannan al'amari haƙƙi ne akan ku, ku musulmai ne, ku musulmai ne, kuma ku sani kuna wakiltan musulunci ne da musulmai a wannan kujeran, kuna so ko ba kwa so. Kuma darajar ku ta musulmi ne yasa kuke kan wannan kujeran. Ko shi Bola Ahmad Tinubu, wallahi darajar ya danganta kanshi da musulunci, kuma darajar cewa shi musulmi ne, wallahi tallahi yasa yake wannan kujeran. Dukkan kun sani daraja da wanda yake kirista da wanda ba da wanda yake kirista, duk a cikin wannan gwamnatin, wallahi darajar musulunci kuke ci. Ku yi abin da za ku yi, ku duba haƙƙin wannan yarinya, domin al'amari ne wanda in mu muka yi shi a wannan ƙasan sai an zagi har annabi, har annabin ba zai tsira ba. Amma ka duba ka gani, abin ya wuce a banza saboda su suka yi. Me kake tsammanin kan za ta faɗa idan da kirista ce? Ya kai da ƙiliya Yunusa Yellow, ba abin da ba su faɗa ba. Kenan shin kan tana supporting violence irin wannan? Ai ya kamata ya zama da cewa wanda ya yi ba daidai ba ya yi ba daidai ba, ko da addinin ku ɗaya, ka zo ka fito ka bayyana wannan. So amma da yake organization ne ta mutanen da ba su san ya kamata ba, organization ne na supporting crime and violence, kaga ai sun yi shiru. Yanzu ka je ka duba comment da ake yada game da wannan issue da ka duba abin da kiristoci ke faɗa. Very shameful, very shameful thing, abin da zai baka mamaki. To saboda haka ina kira zuwa ga hukumar DSS, ina kira kuma zuwa ga musulmanmu da suke cikin wannan gwamnati. Wannan yarinya a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an mata adalci, kuma a yi mai yiwuwa wannan yarinya ta fito, kuma wancan mutumin a tabbatar da an hukunta sa. Kuma muna kira zuwa ga ƙungiyoyin musulunci, duk wani ƙungiya, kama daga ƙungiyar MURIC zuwa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, ƙungiyar shari'a, ta bibiyi wannan lamari domin tabbatar da an mata adalci, domin yana daga cikin primary assignment da yake kanmu. Mun ga ƙoƙarin ku akan abin da ya shafi shugaban INEC a cire shi, duk da ba a cire ba, amma kun yi iya abin da za ku iya. Ya cire shi ko kar ya cire shi, Allah yana kallonsa, kuma Allah ya san yadda zai da su. Amma da wata manufa suka kawo shi, mu muna faɗa musu cewa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Makircin masu makirci ba zai koma kan kowa ba sai kan wanda suka kullata. Wallahi ba za ku yi defeating Islam ba. Allah shi ke kare mu, kuma Allah shi zai ci gaba da kare mu. Kuma in Allah ya yarda, za ku girba abin da kuka shuka. Saboda muna kira zuwa ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, ita ma ta shiga wannan lamari. Wallahi idan ba a ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan, muna shiru kuma ba ma bibiyar lamarin nan, wallahi tallahi zai ci gaba da faruwa, kuma ba mun ci amanan wannan al'umma. Wannan shine saƙon mu. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ya kama da zama lafiya a wannan ƙasa, ya amintar da mu. Assalamu alaikum.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci a cikin wannan wata ta azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya sada mu da alkhairi cikin wannan wata. Kamar da kuke gani, a cikin ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumi, akwai ciyar da bayan Allah. Kamar yadda muke duk shekara, kuma mutane sun sani kuma suna taimakawa duk shekara a yi wannan ayyuka. Idan kuka lura, sati da ya gabata da aka fara azumi, mun ware a buhun shinkafa da kuma shinkafa na tuwo da aka yi masa da kuma aka dafa shinkafa, muka ciyar da mutane ɗari ɗari. Mun tsara cewa wannan shekaran za mu ringa ciyar da mutane ta hanyar dafa abinci da kuma hanyar raba abinci ɗanye ga mata. Shi wancan dafaffe da ake dafawa a raba yana amfanan masu azumi ne maza da suke zuwa masallaci wanda ba su da abin da za su ci. Shi kuma wannan da muke ba ɗanye yana amfanan mata ne da suke gidaje ba su da abin da za su dafa wa yaransu, kama daga marayu da kuma gajiyayyu. Sai muka tsara cewa wannan shekaran za mu raba abin gida biyu.
Za mu ɗauki nauyin masu dafawa su gaba da gudunmuwansu ta fuskan dafa abincin ana rabawa. Mun tsara cewa duk ranar Juma'a da Asabar, ranar Juma'a za mu dafa abincin mutane 100 mu kai, ranar Asabar ma za mu dafa abincin mutane wato ainihin 100 mu kai. To idan muka duba wannan matakin, za mu ga cewa aikin ya kankama a cikin wannan wata, kuma gwargwadon da abin da mutane suke tallafawa muke wato ainihin wannan aiki a cikin wannan wata. Allah ta'ala muke roƙo karɓa mana. Ga mai buƙatar taimaka zai iya taimaka mana domin ci gaba da wannan ayyuka da sauran aikace-aikace na tafsiri da sauransu da kuma ciyarwa ta hanyar account number da muke da shi ƙarƙashin wannan foundation ɗin ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Shine ga number account ɗin kamar haka: 0009899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa boko: 0009899393. Sannan wanda yake buƙata ya samu ƙarin jawabi daga gare mu yana iya tuntuɓar mu a WhatsApp ta 090 31 69 24 24. Wanda yake buƙatar magana da mu kai tsaye yana iya tuntuɓar sakataren mu ta lambar sa 08066862571. Insha Allah ta'ala za ka iya samu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya sanya mana wannan abin a mizani. Akwai mahimmanci matuƙa, akwai mahimmanci matuƙa a cikin wannan wata ka samu kanka cikin masu yin abubuwa guda uku kamar yadda Allah ya ambata cikin Suratul Fatir. Allah ya ce: "Innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur." Lalle wa'inda suke karanta littafin Allah, kaga yana daga cikin babban aiki da za a yi a dinga karanta Qur'ani a cikin wannan wata. Wa aqamus salata, kuma mutane su dinga tsaye da sallah, ku je tarawih in ana yi, idan ana tahajjud ka je, kuma ka kiyaye sallah akan lokaci. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Abu na uku da ya kamata ka yi a wannan watan, inji Allah, ka ciyar da abin da muka, sannan suna ciyar da abin da muka ba su na dukiya, sirran asirri wa alaniya da bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun wani kasuwanci da Allah wanda ba ta wato ainihin ba hasara a cikinta. Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah zai cika musu falala na aikin da suka aikata kuma ya ƙara musu sama da abin da suke buƙata a wajen Allah. Lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, abin godiya ne. To muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sanya wannan aika namu a mizani, kuma ya yawaita mana masu taimakawa domin ci gaba da wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.